A cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi registering scholarship ɗin nan. Da zaran kun taɓa wannan link ɗin da na tura muku, da zaran kun shiga, sai ku shiga ta cikin Chrome ɗinku, za ku yi scrolling page ɗin da zai kawo ku, sai ku taɓa apply now. Da zaran kun taɓa kan wannan apply now, za ku jira yayi searching, zai nuno muku wajen da za ku yi creating account. Za ka sa email address da password da sunanka da sauran abubuwa kamar phone number. Kawai sai ka taɓa kan register. Da zaran ka taɓa kan wannan register, za ka jira shi zai yi searching, zai buɗe ma kan wajen da za ka yi login. Kawai ka sa password ɗin da ka yi amfani da shi, sai ka yi login. Kana taɓa kan login, zai shigar da kai zuwa cikin dashboard ɗinka kamar yadda kuke gani. Da zaran ka zo cikin dashboard ɗinka, za ka kalli details kamar hakan nan. Abin da za ka fara taɓawa a nan wajen details ɗin nan, za ka taɓa kan complete your bio ɗin nan. Ka taɓa save domin za ka iya yin yunƙurin ka ƙara shiga. Idan dai ka zo ka kamar yadda kuke gani, ka yi scrolling ƙasa, za ku kalli saura kwana 18 ne su rufe wannan scholarship ɗin da za mutum zai iya cikawa. Sannan za ku kalli suna nuna cewa biodatan 31% ne kawai mutum ya sa a cikin biodatansa. So don haka ku taɓa wannan complete your biodata ɗin. Da zaran kun taɓa complete your biodata, zai ba ku steps by steps ta inda za ku fara yin registration har izuwa ƙarshe. Zai buɗe ma waje kamar haka, zai nuna ma biodata, zai ce ma make sure you save every change you make. So za ka ɗora passport ɗinka, hotonka za ka nema a farko, ga BVN, NIN number ka, gender da sauransu da sauransu. So wannan zai zamanto ba he mun tsaya mun wannan ba, yanzu zan tsayar da bidiyon na cike wannan informations ɗin kamar haka. Amma idan kuka lura, yana ce muku idan dai za ku yi, sai kun saka 100 kilobyte na hoto. So wannan 100 kilobyte ɗin, domin ka rage hoton ka ya dawo, za ka shiga cikin Play Store ka sauko image converter kamar yadda kuke gani yanzu na sauke. Za ka je ka rage size ɗin hoton da za ka ɗora a kai. Da zaran ka zo, za ka shiga cikin gallery, za ka ɗauki hoton da kake so ka sa a matsayin profile ɗin. A can sama ka zaɓi option ɗinka, za ka sa JPEG, sannan sai ka zo ka wajen compress level ɗin nan, sai ka rage. Ka tabbatar wajen after ɗin nan ya nuna ma less than 100 kilobyte, kawai sai ka taɓa kan wannan save ɗin. Da zaran ka yi saving, abubuwan da dama suke da buƙata na document, daga hotonka sai hoton ID card ɗinka sai hoton admission ɗinka. So therefore wannan shine hoton admission ɗina da ID card ɗina kamar yadda kuke gani. Yanzu na ɗauko hoton admission ɗina, zan rage mar size, zan mai da shi 100 kilobyte kamar yadda kuke gani. Yanzu da zarar na yi saving ɗin shi, ya riga da ya koma haka. Na ɗauko ID card ɗina ma, zan mai da shi less than 100 kilobyte kamar yadda kuke gani. Yanzu ina taɓa compress level ɗin nan, yanzu nan kurin kun kai 64, yanzu na mai da shi less than 100 kilobyte, zan taɓa save. Da zarar na gama wannan steps ɗin, so kawai zan bar wa'annan image ɗin a cikin wayana, zan zo ni zan ci gaba da registration ɗina kamar yadda nake yi. Kar mutum yana yawaita shiga da fita saboda za su iya yin disqualifying ɗin mutum. Yanzu na taɓa choose file ɗin nan, zan je ni na ɗauko hoton nan nawa na passport da na rage mar size. Kar ku manta wanda na rage mar size. Yanzu na riga da na ɗauko shi, zan zo ni zan sa BVN, NIN number na a nan gurin kamar yadda kuke gani. Yanzu na sa, na cika sunana da sauran abubuwa, ga gender, za ka zaɓi male da sauransu dai, da duk dai wani option da kuke gani. Academic, idan ka zo ka za ka zaɓi undergraduate da dai kana degree program ne, in masters ne ma to. Date of birth, za ka zo ka za ka zaɓi exact date of birth ɗinka wanda yake kan NIN, domin date of birth yana da mahimmanci. Idan dai har ka san date of birth ɗinka ba daidai ba ne, ka saka wanda kai registration na makaranta da shi, saboda da shi za su tura informations ɗin. Kamar yadda kuke gani, yanzu na sa nawa 11 June 1999 na saka. State of origin, za ka zaɓi Yobe State idan dai a Yobe kake, in ma a wani state kake. Yanzu za ku kalli yana loading local government areas. Na sa address ɗina, permanent address, ka yi amfani da address ɗinka da kai register. A postal code, kowane state da nashi. Yanzu namu 62101 ne na Yobe State. So don haka na riga da na sa marital status single, kawai zan taɓa kan save kamar yadda kuke gani. Da zarar na taɓa kan save, kun ga ya mai da ni successful, ya ce information provided successful. Idan kai ma kana so ka dawo da shi desktop site, kawai ka taɓa kan settings ɗin, za ka kalli desktop site. So zai baka dama network ɗinka zai yi amfani kamar yadda kwamfuta take yin amfani. Kamar yadda kuke gani, yanzu na nuno muku nan gurin, ya nuna min dama successful. Sannan yanzu haka nan ya nuna min cewa Parent next of kin update successful. Na riga da na yi updating ɗin informations na parent ɗina da sauransu kamar yadda suka dubo, shine second steps. So yanzu ga nan next step kuma, shi ma kuma zan ciccike shi kamar haka. Shi kuma wannan information na makarantar ne. Yanzu na zaɓi Yobe State University, na zo ne na zaɓi menene, na zaɓi Yobe State a matsayin state ɗin. Zan zaɓi information daki daki. A wani department nake? Ina education biology. Zan rubuta education biology kamar yadda kuke gani a nan gurin. Na rubuta education biology. Menene certificate ɗina, ko kuma na ce wannan ɗina B.Ed. Wa'inda suke BSc suna BSc, wa'inda suke B, wannan, Bachelor of Education, gashi nan Bachelor of Education. Current course da nake karanta, ina karantar education biology ne. So ka tabbatar kalmar education tana zuwa farko before biology ɗin, saboda wasu suna sa biology education. Idan dai ka zo ka za ka duba kan admission ɗinka, za ka kalli year of admission ɗinka, 2020/2021 shine year of admission ɗina. Nan gurin is so important ka zaɓi full time, kar ka sa part time, saboda part time ba za su biya ba. Ina 100 level ne zan zaɓa. CGPA, idan dai baka taɓa ganin naka ba, kawai ka yi assuming wani CGPA da kake ganin za ka iya ci, kawai ka sa, kawai sai ka taɓa kan save. Da zaran ka taɓa kan wannan save ɗin, kawai zai yi automatic, zai yi saving wannan information ɗin da ka sa. Yanzu na ya nuno ma wajen da za ka ɗora hoton ID card ɗinka da hoton admission ɗinka kamar yadda kuke gani. Da zaran ka taɓa kan wannan information ɗin, sai taɓa choose file, za ka je ka ɗauko hoton ID card ɗinka kamar yadda kuke gani. Dama na rage mara size a farko, so zan taɓa upload. Kar ku manta kuna taɓa upload, saboda idan ba ku taɓa upload ba, yana daidai da ba ku ɗora ba. Zai nuna maka asalin wannan ɗin shi, ya kawo logon shi a nan gurin. Gashi nan kuna ganin ID card ɗina kamar ya hau. Zan dawo kan admission, shi ma zan ɗauko shi na ɗora shi. Ya riga da ya yi successful. Da zaran ya yi successful, za su nuna ma letter kamar hakan nan, su nuna ma yanda tsarin abin su yake. Kawai za ka je ka can ƙasa, za ka kalli "I hereby compliant" kaza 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 kaza, za ka yi ticking, kawai sai ka ce apply. Ka tabbatar komin ka ya hau kafin ka yi applying ɗin nan, saboda idan dai ka yi ba tare da abubuwan ka sun hau ba, last steps da zai nuna ma shine nan wajen. Da zaran ya nuno ma nan wajen hakan, yana tabbatar da cewa ka gama ba da informations ɗinka. Kawai sai ka ce print result, zai baka dama ka sauke PDF ɗin akan wayanka. So wannan zaka iya zuwa ko ina ka yi printing ɗinsa. Kar ku manta, muna iya yin register a wani wanda yake nesa da zaran ya turo mana information ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, admission ɗina ya hau, ga nan ID card ɗina ya hau. So wannan shine dama requirement ɗin da ake da buƙata, sannan sai hotonka. So yanzu kuna tabbatarwa, idan dai ya nuna muku nan gurin information ɗinku ya gama, kawai sai ku ce apply for. Idan dai kuka taɓa wannan kalma ta apply da take can sama, so kawai yanzu hakan nan komin ku yayi, kawai zaka taɓa kan print ne, sai ka cire wannan result ɗin. Na gode.